Saboda takaici na ma rasa abin cewa, kullum Arewa ce dai ke lalacewa, masana'antunmu duk sun gama durƙushewa, ƙwaƙƙwaran ci gaba a Arewa babu na nunawa, kullum rayukanmu ake ta kashewa, an maida ɗan Arewa kamar wani wawa. Kamar ba shugabanni ko sun manta cewa zaɓar su muka yi bayan ba su amincewa, kullum lamarin Arewa babu na dubawa, al'umma na cikin fargaba da yunwa, talauci na ƙaruwa yana ninninkawa, kuma suna gani amma ba su ƙoƙarin gyarawa. Tura ta kai bango shine abin da muke cewa, mu tuna manyan ƙasar su ne 'yan Arewa, shugabannin da yawa ɓangarori 'yan Arewa, masu kuɗin ƙasar suna Arewa, manyan 'yan bokon suna Arewa, wallahi da haɗin kan waɗannan ba abokin gaban da zai gagare mu karyawa. Sai dai kash, suna can babu abin da suke tsinanawa, ga ma'adanai, ga arzikin ƙasa mai yalwa, amma babu kishin ƙoƙarin gyarawa. Kowa ya ɗau baƙin ciki da rayuwar keɓancewa, babu ilimi ga yaranmu bare su zama masu ilmantarwa, shugabanninmu kam na can abinsu suna holewa. Gaskiya ya kamata a yi dubawa ga rayukanmu, a daina kashewa, marayu na ƙaruwa har ma zawarawa, haka nan a kashe mutumin da babu sawa bare hanawa. Ƙwararrun jami'ai da kayan aiki gwamnati ta turawa su dakatar haka nan, waɗanda aka kama kuma babu batun sassautawa. Kuma wasu abubuwan mu ma muna buƙatar canzawa. Yau shaye-shaye da ke sanadin hauka sai ɗan Arewa, bare mu yi sana'a da karatu mai amfanarwa. Mu da shugabannin duk mu ɗau matakin sauyawa. Idan muka yi sake wannan abu ya ci gaba da wanzuwa, ya gobenmu za ta zama? Mu tambayi kanmu, 'yan uwa.